Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan tare da ɗaukar kalaman 'yan siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin tsarin mulkin Najeriya. Sunana Ahmad Rabiu Ja'en, muna tare da abokin aiki
Abba Ibrahim Lafazi. Jama'a barkanmu da shan ruwa.
To cikin yarda Allah tare da Abba Ibrahim Lafazi za mu gabatar da wannan shiri. Lafazi, mu kamo sauyin shirin da leƙawa fadar shugaban ƙasa, inda a wannan rana shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ta hannun wato shugaban ma'aikata na fadar gwamnatin tarayya ya fitar da wata takarda da ke nuna cewa dukkanin ministoci da advisors, ma'ana masu bayar da shawara, da manyan jami'an gwamnati da suka haɗar da shugabannin hukumomi da dai sauransu, cewa an dakatar da tafiye-tafiye zuwa ƙasashen ƙetare ba tare da wani babban uzuri ba na tsawon wata 3.
Duka ma'aikatan fadar gwamnatin tarayya aka dakatar da wacce tafiya.
Wannan dakatarwa za ta fara ne daga ranar 1 ga watan gobe, ma'ana 1 ga watan Afrilu kenan, wanda shi kansa cikin sanarwar da shi Femi Gbajabiamila ya fitar,
shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa,
ya bayyana cewa wannan dakatarwa an yi ta ne domin dai ƙara wato haɓaka tattalin arzikin Najeriya, maimakon a dinga ɗiban kuɗaɗe na Najeriya ana kashewa wasu jami'an gwamnati suna tafiya wasu ƙasashe na daban. Wanda kasan daga nan jihar Kano akwai wato kakakin shugaban ƙasa ko mai magana da yawun shi kansa shugaban ƙasa ɗin, wato Abdulaziz Abdulaziz, wanda ya yi mana ƙarin haske.
Wannan umarni da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayar, umarni ne da aka bayar da shi domin a ƙoƙarin sa na ganin an rage irin kuɗaɗen da ake tafiyar ake kashewa wajen tafiyar da gwamnati. Kamar yadda ka sani, kusan duk lokacin da za a yi wata tafiya ƙasar waje, za ka ga cewa tafiya ce wadda take buƙatar kuɗaɗe masu yawa, kuma ganin yawan jami'an gwamnati da ma'aikata da ake da su a Najeriya da kuma irin yawaitar irin waɗannan tafiye-tafiye, gwamnati ta ga cewa kusan ana kashe kuɗaɗe wani lokaci ma ba tare da buƙatar cewa lallai sai an yi waɗannan tafiye-tafiye ɗin ba. Wannan ya sa shugaban ƙasa ya ba da wannan umarni domin a tattala ɗan abin da gwamnati take da shi, musamman a wannan lokaci da ake ta ƙoƙarin ganin an fito daga ƙangin tattalin arziki, kuma yin amfani da abin da yake a hannu domin taimakawa talakawa da yin ayyukan raya al'umma da kuma taimakon mutanen Najeriya. Wannan ya sa aka ba da wannan umarni na cewa lallai a tsayar da waɗannan tafiye-tafiye. A duk da dai tsayarwar ta wani ɗan lokaci ce, domin muna sa ran cewa wannan wata 3 da aka bayar, daga nan zuwa wannan lokaci insha Allahu za a samu sauye-sauye, kuma tattalin arzikin Najeriya ɗin zai iya miƙewa, ya zamana an samu damar ci gaba da tafiyar da ayyukan gwamnati kamar yadda aka saba. Amma dai a yanzu ɗin daga 1 ga watan Afrilu gwamnati ta ba da umarnin a tsayar da tafiye-tafiye zuwa ƙasashen waje, in dai ba wanda ya zama lallai ba ko kuma wanda ya zama cewa ba a cikin aljihun gwamnati za a cire kuɗin ba. Domin akwai irin tafiye-tafiye da za a ga wasu hukumomi ko kuma kamfanoni na duniya sun gayyaci jami'an gwamnati wanda su za su biya, ko kuma a ce an gayyace su wata ƙasa wadda ita wannan ƙasar ita ce ta yi wannan gayyata, kuma ita za ta biya irin kuɗin tafiyar da waɗannan ko kuma kuɗin da ake buƙata domin wannan ziyara. Amma in ba waɗannan ba, duk abin da za a yi daga aljihun gwamnati an dakatar da shi.
Abdulaziz Abdulaziz kenan, kakakin shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu. A jiya Laraba shi kansa ministan yaɗa labarai Alhaji Muhammad Idris ya shigo jihar Kano ya gabatar da walimar shan ruwa da 'yan jaridu. Kuma a yayin gabatar da wannan walima ya yi wasu jawabai wanda a ciki yake bayyana cewa shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu yana jin irin raɗaɗin da 'yan Najeriya suke ji, kuma Akwai tsare-tsare da shugaban ƙasa ya bullo da su wanda zai yi wa 'yan Najeriya daɗi nan ba da jimawa ba. Bari dai mu ji shi.
Gwamnati na fahimtar menene mutane suke ciki domin a ci gaba da gyaran ƙasa. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya tabbatar mamu da cewa yana da ƙudurin gyara ƙasar nan, kuma bai taɓa cewa wai babu matsaloli a ƙasar nan ba, bai taɓa cewa haka nan. Amma menene ake ciki domin a gyara wannan matsaloli shine abin da ya dame shi. Duk lokacin da aka mai shawara ya kamata a yi kaza, ko da ya ɗauki shawaran zai yi wani abu aka ce ya kamata a yi kaza, a ji wannan, wallahi yana canzawa. Ni na ga wannan ba ɗaya ba, ba biyu ba tare da shi. Ba wai lalle ba ne ka yadda da abin da gwamnati ke cewa, amma lalle ne ka yadda da ƙasarka, ka yadda da ci gaban ƙasarka. Kowane ne ke kuma an gama siyasar nan ne ta wannan karo, an gama zaɓe tun bara. Dan Allah a tsaya a haɗa kai, a samu matsaya, a zo a yi cuɗanya da gogayya, a samu yadda za a yi ƙasar nan daga fita daga cikin ƙangin da ta samu kanta. Wannan ba kira ba ne kawai domin ni ina na sayan labarai, kira ne a matsayina ɗan Najeriya, a matsayina ni ma na ɗan jarida, a matsayina ni ma na mai iya faɗi a ji. Mutumin da ya taɓa kafa gidan rediyo, ya taɓa kafa gidan jarida, ai kaga shi ma ya kamata ya san wa'annan abubuwa, ya san wa'annan manufofin. Ban san abin da shugaba ya gani ya ce in zo in wannan aikin ba, amma ni na tabbatar da ya san cewa ni ma na daɗe cikin wannan harka, shi yasa ya ce to in zo in wannan harka ko da za a samu ci gaban ƙasar nan baki ɗaya. Don Allah mu zo mu haɗa kai mu nemi mafita. Ƙasar nan dole ne gaba ɗaya a zo a haɗa kai a samu mafita. Idan ba a yi haka ba, to kaga za mu ci gaba tafiya a kaikace, za mu riƙa tafiya duka da mun sha bamban da juna. Kuma don Allah waɗannan mutane da suke sa ba mu iya kwanciya, mutanen da ba su iya ba su bari mutane su tafiya, su je su bar wannan gari su je wani gari, ko kuma ka bar ƙofar ka buɗe ka je ka kwanta. Haƙƙinmu ne na 'yan jarida, ko kana social media ko ma me kake, haƙƙinmu ne gaba ɗaya mu zo mu tabbatar da wa'annan mutane ba mu ci gaba da masu kirari ba. Gwamnati na bakin ƙoƙarinta, kuma shugaba Ahmed Bola Tinubu kullum yana tabbata idan Allah ya yarda wannan yara za a dawo da su gida. In Allah ya yarda. In Allah ya yarda za mu sake zuwa muna irin wannan, ko da kowane kwata ne a riƙa zuwa ana zama, menene wani ci gaba aka samu daga lokacin da ka zo zuwa yanzu, saboda mu riƙa gani shin wai gwamnati ana samun ci gaba ko komawa baya ake. Lokacin da aka ce dala ta koma 1,000 da ko 800 ne ko 900, mutane suna ta labari har mai sai da garin kwaki ba ce dala ta tashi. To yau mun samu labarin cewa dalan ta sauko ta kawo 1,400. Allah ya ci gaba da sauko da ita, saboda muna son ta sauko saboda mu samu hanyar da za mu saye kayan masarufi, mu samu hanyoyin da za mu yanzu siminti, duk abin da ka san ana yi ana ginawa a siminti, kashi 90% a ƙarƙashin ƙasar nan namu yake, ba da wata ƙasa ke shigowa da shi ba. Amma kullum kuma a ce wai siminti na tashi. Ya kamata mu yi tambaya, me zai sa siminti ne ya tashi? In an ce ƙarfe an shigo da shi daga waje ne, shi ƙasar daga ina aka ɗauko shi? Ai a nan ƙasa yake. Me zai sa shi kuma irin wannan?
Ministan yaɗa labarai kenan Alhaji Muhammad Idris.
To da yake a cikin jawaban nasa, musamman jawaban Turanci da ya gudanar a wannan wuri gabanin yana Hausa, ya bayyana wasu manufofi guda biyar da ya ce gwamnatin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ta bayar da dama ga ma'aikatar yaɗa labarai wajen farfaɗo da wato wasu abubuwa. Jim kaɗan bayan kammala wannan taro, Muzammil Ibrahim ya kasa ya tambaye shi ya waɗannan manufofi suke.
Kuma ya yi ƙarin haske kamar haka.
Wannan dai zama mun yi ƙirƙiro shi ne saboda a samu fahimta. Na farko muna aiki a gwamnati, a matsayin na ministan yaɗa labarai da wayar da kan jama'a, ya kamata in riƙa zama da masu ruwa da tsaki kamar da kai bayani. Suna sanin manufofin gwamnati, suna sanin abin da gwamnati ke ciki, su kuma su ɗauka su gaya ma al'umma. Dama amfanin irin wannan zaman kenan, kuma Allah da za mu ci gaba da irin wannan zama saboda mutane su fahimtu akan kudurori da kuma aniyoyin da gwamnati ke ciki don a samu dawwammamar ƙasa Najeriya.
Akwai wasu manufofi guda biyar da muka ji ka faɗa cewa ma'aikatar ka za ta ginu a kansu. Waɗanne manufofi ne?
To na farko tukunna a dawo da ma martaban ma wasu kafafen yaɗa labarai. Ka san da idan aka ce ga wani zaɓaɓɓe ko kuma wanda aka ba mukami, idan aka yi bayani ba a ma yadda ma da maganar shi, sai a ce kada Allah ƙarya ne ma yake yi. To mu ba za mu yi ƙarya ban Allah da za mu ci gaba faɗin ta yadda take, kuma za mu gaya ma mutane yadda al'amarin ne yake. Na farko kenan. Na biyu kuma haƙƙinmu ne dole abin da gwamnati ke ciki mu mu yi bayani akai. Na uku kuma akwai abin da muke cewa orientation, wayar da kan jama'a, dole mu ci gaba da yin wannan. Na huɗu kuma za mu ci gaba da wato sa kuɗi a cikin harkokin misali technology kamar na'urori da kuma training, wato dabarun aiki a ci gaba da yi. Na huɗu kuma mu dawo da martaban aikin jarida gaba ɗaya a ƙasar nan. Na biyar.
Alhaji Muhammad Idris kenan, ministan yaɗa labarai, yayin ziyarar da ya kawo nan jihar Kano. Baya bayan nan shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya bayyana ɗage takunkumi da ke tsakanin Najeriya da kuma jamhuriyar Nijar.
Kwarai ma kuwa, wanda aka yi ta cece kuce 'yan Najeriya.
Wannan ta sa mun jiyo shugaban ƙungiyar masu shige da ficen kaya Na ƙasa AFCON, wato Miftahu Ya'u Bacirawa, na godiya ga shugaban ƙasa, sai dai kuma fa ya ce su ma suna da wani ƙarin kira da za su yi ga shugaban ƙasa.
Miƙa saƙon godiya ga gwamnatin tarayya ƙarƙashin shugabancin mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a bisa umarni da ya bayar na buɗe iyakokin da suka haɗa ƙasar Najeriya da jamhuriyar Nijar, wanda tun a baya ƙungiya take ta kai kawo wajen ganawa da jami'an gwamnati da sauran masu ruwa da tsaki domin ganin an buɗe waɗannan iyakoki. Kuma alhamdulillah yanzu an ba da dama a buɗe waɗannan iyakoki. Sai dai muna kira ga shi mai girma shugaban ƙasa da a dubi 'yan kasuwa da halin da suke ciki, musamman waɗanda kayan su suka lalace a waɗannan iyakoki na tsawon wannan lokaci ba samu damar shigowa ba. Akwai daga ciki waɗanda kayan su lalace, waɗanda suka lalace muna kira ga gwamnati da ta dube su, ɗauke musu mun san samu ne kuɗin harajin shigo da kaya na custom duty kenan, a basu su shigo da kayan su domin su samu sauƙi akan rashi da suka samu na lalacewar kayayyakin su. Waɗanda ma kayayyakin su ba su kai ga lalacewa ba, su ma akwai kuɗaɗe na dumaraji da suka taru akan su da yawa, su ma za mu so gwamnati ta dube su a yanke musu daga cikin kuɗaɗen shigowa na haraji din, a ba su dama su biya wasu, wasu kuma a ɗauke musu domin su samu rangwame. Kuma hakan zai ba da dama idan waɗannan kaya suka shigo a ƙara samun sauƙi wajen hauhawar farashin kayayyaki. Har ila yau kuma muna kira ga mai girma shugaban ƙasa, akwai wata iyaka ta ƙasa da ta haɗa Najeriya da jamhuriyar Benin kenan, wacce ake kiranta da Lola Boda. Ita ma wannan boda a yanzu haka kusan ita take ɗauke da mafi yawan kayayyakin da ake so a shigo da su arewacin Najeriya. Kaya suna nan a dankare ba su samu shigowa ba. To muna kira ga mai girma shugaban ƙasa, muna jin labari bayanan da muke ji daga wannan mako, farkon wannan mako zuwa yanzu, cewa ana so a buɗe wannan iyaka. To muna da kira da a gaggauta buɗewa domin a ba da dama a shigo da waɗannan kayayyaki. Har ila yau daga ƙarshe ko muna kira ga gwamnati da mai girma shugaban ƙasa ya duba ga irin kayayyakin da aka hana shigo da su, aka haramta shigo da su, musamman wanda suka hada da kayayyakin abinci. Muna kira da a sake dubawa, a ba da dama a rinka shigo da kayayyakin da suka hada da kayan abinci, domin ana cikin yanayi na yunwa da kuma talauci da kuma samun hauhawar farashi na kayayyaki. Saboda idan aka ba da dama a shigo da waɗannan kayayyaki, tabbas za a samu sauƙin rayuwa. Da fatan za a saurari waɗannan koke.
To Miftahu Ya'u Bacirawa kenan.
Shugaban ƙungiyar masu shige da ficen kaya ta ƙasa AFCON a nan jihar Kano. Kasan kuma gaba ce da muka jiyo ɗan takarar majalisar tarayya a ƙananan hukumomin Wudil da Garko, Injiniya Ahmad Rufa'i Dagumawa na jam'iyyar PDP.
Taliya ce sanadi?
Yawa, to a cikin wannan operation ɗin nasa na taliya ce sanadi, mun jiyo shi yana wasu jawabai yayin karɓar dubban magoya baya ko ɗaruruwan magoya bayan jam'iyyar APC da na jam'iyyar NNPP zuwa tsakar gidan jam'iyyar PDP a ƙaramar hukumar Garko.
Jim kaɗan bayan shirya musu walimar shan ruwa.
Tsarin da na yadda da shi shine idan na samu to fa matasa na su samu. Ba a ce ka samu dama kai ka samu ka cika aljihunka, amma idan watakila ko an je gurin ka zai ka ɗauko su PDP. Kaga wannan ba tsari bane, wannan ya zama taimake na in hallaka ka. Sunan irin wannan tsarin. Billahi allazi la ilaha illa huwa, yadda mutane suka rufe ido babu gaira babu dalili suka je suka dinga zaɓar waccan jam'iyyar, ba wani abu da aka yi musu, wani ma bai taso ya tako ya zo inda suke ya ce dan Allah yana roƙar su arziki su jefa masa ƙuri'a ko su jefa wa jam'iyyar PDP ƙuri'a ba, amma wallahi haka aka ringa zuwa ana zaɓar su. To amma yanzu kun ji a jikinku ko ba ku ji ba? Kun ji a jikinku ko ba ku ji ba? To irin wannan tsarin tsari ne mai matuƙar haɗari. Shi yasa muka ce to tun sanyin safiya ba za mu bar tsarin ya ci gaba da tafiya a haka ba. Za mu bar tsarin ya zama abin da Bature ke kira open. Dukkaninmu nan da kuke gani shi Bature ke kira political associate. Yanzu idan ka je ƙaramar hukumar Wudil, ku zagaya, ku yi zagayen kututturin kana tambaya ayyuka da na kawo a ƙaramar hukumar Wudil, billahi lazi la ilaha illa huwa, sun kai naira miliyan 350. PDP a cikin garin Garko. Bari in gaya muku wani tarihi wanda dukkaninku nan ba ku da shi, amma watakila shi Usman tunda ana maganganun a gabansa yana ji. Gada ta auduga, ni na zo na yi tafiya a gaban duk wani abu mutum. Muka je muka tsaya, aka turo tun daga Abuja a zo a ɗauki hoton gurin, a yi assessing ɗin gurin, sai da aka sa kuɗi naira biliyan 1 da miliyan 900 gadojin Garko gaba ɗaya da suka kakkarye. Ni ɗin nan ni na nemo wannan aikin. Shi haka ya ringa shiga ofishin mataimakin shugaban ƙasa na lokacin Buhari, Osinbajo. Haka ya ringa shiga, la ilaha illa illa sai da ya kassara harkar gaba ɗaya.
To amma yanzu da ya yi haƙuri an yi, ni dan an gyara wata gada Auduga, ni zan hau yin shekara 2 ban buga hanya ba, ina ruwana da ita. PDP. Tsarin taliya ta ja mana bala'i da masifa, mu kuma gidaddawa ne, mu kanmu baya ja. Yanzu da aka raba tsarin, ina tsarin yake? Yanzu wanda ya karɓi kuɗin zaɓen, ina kuɗin zaɓen yake? Ko dala 1,000 aka baka, to daga wancan lokacin zuwa yanzu zai ka halaka ta. In kuka tsaya aka haɗa ƙarfi da ƙarfe, magana ake na tafiyar mai ceto a ceci al'umma.
Injiniya Ahmad Rufa'i Dagumawa kenan, shugaban Taliya ce sanadi.
Tsarin taliya ce. Wai ja'in menene taliya ce sanadi?
A to ai a ciki yayi jawaban da ya fayyace menene taliya ce sanadi din. Kuma tsohon ɗan takarar majalisar tarayya ƙananan hukumomin Wudil da Garko a jam'iyyar PDP. Gabanin mu baro wannan yanki, mu ɗauki kalaman Muhammad Inuwa KTK Katako.
Katako naka?
Wanda a yau ya shigo yana yaba wa Honorable Alkasim Hussaini Wudil, ma'ana shugaban cibiyar nan ta koyar da sana'o'i ta Aliko Dangote, wanda yake bayyana cewa naɗin da mai girma gwamna ya yi masa ya ɗora ƙwarya a gurbinta.
Yau shigo wannan da nayi, na zo in yabi gwarzo jajirtacce Honorable Alkasim Hussaini Wudil bisa appointment da mai girma gwamna ya mar. Kwanan kwanan nan fa muka je aka kaddamar da ɗalibai, aka ebe su asalin 'yan jihar Kano a ma'aikatan nan ta koya sana'a wacce aka kai shi aka mar coordinator. Kai ba fa karamar hukumar Wudil ba, jihar Kano ma alfahari suke da Alkasim Husaini. Jajirtacce ban Allah, wallahi duk inda zaka je lungu da sako idan ka ji ana yaban Alkasim Husaini. Alkasim Husaini Wudil ba abin da zamu ce da kai sai dai mu ce Allah ya ƙara daga daraja. Mai girma gwamna, wannan ƙwarya da ka saka ta, Allah ya kawo wani appointment din da ya fi wannan ma ka dora mana, domin ya cancanta, ɗa ne kuma ɗan halak.
Amma me ya kawo disilar wannan yau?
Bawan Allah nan fa in ya zo Wudil, in ka je gidansa sai dai ga ana layi yana bayarwa. Bawan Allah nan fa in ka je ofis ɗinsa sai dai ga 'yan Wudil, 'yan ina ne, 'yan Kano Municipal, 'yan Garko, 'yan ina ne, domin halin kan abu ɗaya yake, ba a dunkule yake kama kuturu ba. Wallahi tallahi dole ya ma layi. Halin bawan Allah nan a buɗe yake, yana bayarwa, yana taimakon al'umma. To ya za a yi kuma ya rasa? Ya za a yi ba za mu yi mara addu'a ba? Da yawun al'ummar karamar hukumar Wudil da 'yan jihar Kano suka zo suka ce in yabi Alkasim Hussein, Allah ya daga daraja Alkasim. Cibiyar koyar da sana'o'i ta Aliko Dangote, mallakin jihar Kano, mallakin gwamnatin jihar Kano. Da fa ban san da ita bai da aka kawo wannan gwarzon jajirtacce ya fito da sirrinta, ya fito da yadda ake taimakon al'umma. Yanzu in ka je ma'aikatarta duk arewa babu inna ake koyon sana'a ta tara injina kamar wannan ma'aikatar. Kana fitowa daga wannan ma'aikatar yanna ka san ka je waje ka yo digiri, in ka je makarantar na haka dace. Alkasim Husaini ya fito da mu, ya fitar da Wudil kunya. Wannan Alkasim Husaini Wudil ta haifi ɗan halag wannan ta aike kuma yake kare mata mutunci.
Muhammad Inuwa KTK Katako kenan.
Daga jam'iyyar NNPP, Muleka ƙaramar hukumar Kibiya.
Salisu Ado Kwado.
Shugaban ƙungiyar ba aro ba ɗani a kujerar sanatan Kano ta Kudu.
To, Salisu Ado Kwaɗan da yake.
Mun jiyo shi yana yaba wa Sanata Kawu Sumaila bisa yadda ya ce kawun yana abin da ya kamata a zauren majalisar dattawa.
Mu ba mu san Kano ta Kudu ta rabauta da sabon ango ba sai a zuwan zababben sanata mai girma Abraham Kawu Sumaila. Wannan bawan Allah yau a Kano ta Kudu muna murna da shi, muna farin ciki da shi, muna jin daɗi. Kai masu hasada da wannan bawan Allah ko su kakushe ko mugun nufi, wallahi ba zai aiki a Kano zaɓen sanata ba, tunda burinsu iga ya taimaka al'ummar yankin Kano ta Kudu. Ai me ake da buƙata? Ka taimaki al'umma idan suka zaɓe ka, ka bauta musu, sun bauta ma ka bauta musu. Mai girma Kawu Sumaila, to me ake da buƙata? Yau gashi a watan azumi ya soke musu kabakin arziki a local government 16. Duk inda ka zaga babu da yaro, kowane lungu sai ka jana san barka da kyautar Abdurrahman Kawu Sumaila, ya soke kabakin arziki local government 16. Ka ga bawa Allah nan, in dai kana yankin local government 16 Kano ta Kudu bai barka a baya ba, haka limamai bai basu a baya ba, haka daga tai bai basu a baya ba. Kai mutumin nan da ya soke kabakin arziki a local government 16, duk local government da ka sani sai da ya soke shinkafa buhu 500. Idan aka haɗa shinkafa nan zaka samu kimanin buhun shinkafa 8,000. Kai mai gina Kawu Sumaila, ka cika jangwarzo a Kano ta Kudu, kujerar ka ba aro ba ɗani, babu je ka dawo. Dan idan za a wannan wakilci da Kano ta Kudu tunda ake ba ta umarar Kano ta Kudu a wannan karan irin zuwan zaɓe mai gina Kawu Sumaila ba. Kai mai gina Kawu Sumaila, saƙon ka ya isa a gare mu, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Dan wannan zaɓen sanata bai kama zuwa kan aika ki isa muka ce kujerar zaɓen sanatan Kano ta Kudu, billahi allazi la ilaha illa bari Allah ya kai mu 2027, babu aro babu ɗani babu je ka dawo. Mai girma sanatan Kano ta Kudu, kai zaka titin wannan kujera mai girma Abdul Kawu Sumaila, dan ban ba mu korafi da kai. Dan dama idan aka turo wakilci to kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Yau gashi Abdurrahman Kawu Sumaila, kwalliya ta biya kuɗin sabulu, kujerar ka kai zaka tace da izinin Allah. Dan ban Allah na mure wata abubuwa iri iri, ya ɗibi ma'aikata, ya ɗibi ɗalibai, ya duba titunan mu da aka samu matsaloli a baya. Wancan tsohon sanatan da ya kwashe mana kayan aiki, mai girma Abdul Kawu Sumaila, ya kamata ka bibi kuduri a majalisa kamar inda kake jajirtacce a majalisa, ake kai ruwa da kai a majalisa. An ka shiga majalisa wallahi muna gani ta ko ina. Mai girma tsohon sanatan nan, ina al'ummar Kano ta Kudu su ya kwato musu yancin su a majalisa. Nan nake amfani da mata domin na Ƙara raba jan gwarzo kuma jan wakili kuma jajirtaccen wakilci mai girma Abubakar Usman Yarima da ƙaramar kuma Kibiya. Bawan Allah nan kai mai girma injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da kai da Kwamar Aminu Abdulsalam da kuma injiniya Abba Kabir Yusuf, wallahi kun ajiye ƙwarya gurbinta. Wannan wakilci da kuka turo shi na ƙaramar kuma Kibiya da Abubakar Usman Yarima, kai Usman Yarima Abubakar Yarima, Allah ya saka malaka kari dan ina tiriti da al'umma ƙaramar kuma Kibiya dan ɓangaren lafiya ba bashi a baya ba, haka ɓangaren taimako ba bashi ba, suna gidan biki ba bashi a baya ba. Allah na haka yake taimako, haka asibiti na ƙaramar kuma Kibiya kai ka taka jan gwarzo Abubakar Usman Yarima, kai ubangiji Allah ya kai yaro matsayin babba, Allah ya kawo wata babbar damar. Nan nake amfani da mata domin ne ba sakataren mulki na ƙaramar kuma Kibiya shi ma da kaudin sa mai girma injiniya Abba Kabir Yusuf, kun ajiye ƙwarya gurbin sa, shi ma wannan sakatare da ƙaramar kuma Kibiya dan mai kamar zuwa kan aika, shi ma haka yake fama da al'umma ƙaramar kuma ke taimakon su, daman burin mu a taimaki al'umma.
Salisu Ado Kwaɗa kenan.
Matashi daga jam'iyyar NNPP ƙaramar hukumar Kibiya kuma shugaban ƙungiyar ba aro ba ɗani a kujerar sanatan Kano ta Kudu. A jam'iyyar APC akwai garkuwar jam'iyyar ta APC wato Ibrahim Global.
Gwammaja ba?
Kuma sakataren ƙungiyar nan ta APC Research and Documentation, wanda ya shigo yana bayyana cewa jagororin jam'iyyar APC
sun sauke kaɓakin arziki a jihar Kano.
Mu a jam'iyyar APC ba abin da za mu cewa Allah da jagororinmu na jam'iyya da masu mukami a cikin gwamnatin jam'iyya sai godiya da fatan alheri. Hadari ya taso, an yi iska, ruwa ya sauka a cikin tsakar gidan jam'iyyar APC a cikin wannan watan azumin Alaji. Ɗaya, shugaban jam'iyya na jiha Basaraki Alhaji Abdullahi Abbas ya raba buhunan shinkafa da kuɗin cefane a Portfolio Local Government. Biyu, Deputy Senate President Barau Jibrin ya raba buhunan shinkafa da kayan aiki a Portfolio Local Government. Uku, mai girma minista injiniya Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo ya raba kayan abinci da kayan aiki a Portfolio Local Government. Hudu, gidauniyar Silangaro a ƙarƙashin kulawar Honorable Lamin Sani da Honorable Musa Iliyasu ta raba wa ƙungiyoyi daban-daban da 'ya'yan jam'iyya kayan aiki masu nauyi alaji a Portfolio Local Government. Babban sako kuma mun ji yana nan dab da zuwa daga Abuja ofishin mai girma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Idan ya zo za mu zo da godiya da yin bayani.
Wannan fa ya nuna cewa kamar ita jam'iyya ta ƙasa kenan babu abin da ta yi.
To ni dai na ce maka yana nan dab da zuwa, kuma yau ina jin azumin mu ba mu kai 15 ba ma. Amma kafin in ce komai ina son ƙarasa maka lissafi. Former Speaker Injiniya Hamisu Ibrahim Cidari ya raba kayan abinci da kayan aiki a Makoda da Ɗanbatta. Former Health Commissioner a gwamnatin Marigayi Abubakar Rimi Allah ji kanshi, State Elder Hajiya Amina Isiyaku Kiru MFR ta raba package na taliya da geran kunu da sukari kwano 3 a kowane package. Masu rabo a ko ina sun samu, ni ma ina cikin masu rabon da suka samu. Mai girma Honorable Dr. Malama Aisha Isiyaku Kiru, a taya mu godiya wajen Hajiya Babba. A ƙarshe ina addu'a da fatan alheri ga dattijo ubanmu Dr. Alhaji Aminu Alasan ɗanta ta CON da State Elder Hajiya Amina Isiyaku Kiru MFR. Alhaji, waɗannan dattawa muna yin muku addu'a Allah ya ƙara muku lafiya da nisan kwana.
Ibrahim Global Gwammaja kenan, garkuwar jam'iyyar APC kuma sakataren ƙungiyar APC Research and Documentation a nan jihar Kano. To kuma ina ga da wannan ne ya kamata mu sallama da masu sauraro.
To masu sauraro, assalamu alaikum.
Duka-duka da haka shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala, sai dai gabanin mu sallama muna ƙara kira ga al'umma a daidai wannan gaba a dage da addu'a. A yi wa ƙasa addu'a, a yi wa shugabanni addu'a, wannan yanayi da muke ciki a ta addu'a Allah ya kawo mana mafita. Da haka a madadin Abba Ibrahim Lafazi sai kuma jagoran shirin kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai, Ahmad Rabiu Ja'in nake cewa da fatan za mu kasance lafiya.